Akwai harkoki na kasuwanci da ake yi, kuma jama'a da yawa, kamar kaso mai tsoka na mutane, hankalinsu ya kai ga irin wannan kasuwanci. Kuma a ƙashin gaskiya ba kasuwanci ba ne, ha'inci ne. Waɗanda suke tallata maka ka zo ga wata harka ta samu, kawo 50,000, kana sakawa sai ga 100,000 nan take. Ka ce da su ina ofis ɗinku, ba za su gaya maka ba. A ina kuke? Kai dai kawai za a yi abin ne a yanar gizo. Kuma yadda wanda ke ban labari ya ce a yana faruwa da ka bayar misali 50,000 sai ga 100,000 nan take. Za ka ji daɗi, sai ka sa 100,000, za ga 200,000. Hikimar ai za ka tallata musu wannan harkar. Sun yadda sai hasaran ɗan abin da suka baka don ka kawo musu da yawa. A lokacin da suka buɗe raga da burgami, aka zubo da yawa, aka zubo, sai ka neme su ka rasa. Yana faruwa? Ana yi ko bai? To wai ina hankalin mutane yake? Wai ina hankalin mutane yake? Na ɗauka duk mai hankali baya bari kunama ta ɗana mai harbi sau biyu a rami ɗaya. Mai hankali wanda yawa azutu da wani shi. Wataƙil kun hango wani abu da aka turo ƙasan social network yau. Wani yaro yana ta birgima, yana ta kururuwa. Ya ambaci irin wannan kamfanin na fraud, wai shi Isme ko Isme ne ko wani sosai. Mai Isme ɗin ya gudu. Yana ta kuka an gudu da 60,000. Kana magana 60,000. Gudanar take 60,000. Tambayar ina hankalinmu yake? Kwaɗayi na tsiya. Ana son a yi kuɗi dare ɗaya, sai aka kwan ciki. Ku ɗauki darasi daga Mavrodi mai MMM, mai Ponzi scheme, Ponzi, ina yake yau? Sun tattara sai su gudu. Har ka ji mutum na maka talla, ai abin nan ba matsala, ai ka shigo ciki, shikenan an muka shigo shigo ba zurfi. Sai mu aje karantar Ubangiji, sai Allah barka da dabararka. Sai mutum ya daku tikis likis, sai gan shi a masallaci ya zo neman liman, yana neman fatawa. Bayan ka ci duka, eh, me laifi? Nemi addini na, duk wahalar da na sha babu laifi ai. Amma wai tambayar ina hankalinmu yake? Duk wata harka ta neman kuɗi in dai karantarwar musulunci ne, sai ta tara sharuɗa guda biyar. Ku ji da kyau. Duk wanda ya ce da kai zo ga wata harka ba faɗuwa, to ƙarya ne, kawai ka bashi. Kai tsaye ƙarya ne. Domin ya ci karo da ƙa'idar al-ghunmu bil ghurmi. A ƙa'idar ethics na Islamic finance, dole hannun da ke ƙirga riba watan wata ran sai ya ƙirga faɗuwa. Sai aka ce ba faɗuwa, to kar ka yadda, ƙarya ce. Amma sai idan mutum ya rufe, wani ce da ni ma na yi, kalli kuɗin. Baya kallon halacci ko haramci. Mai lahallari ya mana karatu ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Baya halatta mutum ya aikata kowane aiki ne sai ya san menene hukuncin Allah. A ce kawo 50,000 za ka samu 100,000, kawo 100,000 za ka samu. To ka tambayi kanka, to abin ya ɗore mana su baka wannan a jere har sau 30 mana? Ba zai yi ba. Mai dalili? Saboda za ka ruɗu, ai abin gaskiya ne, to ka kira kasuwa, wani zai zo, hikimarsu kenan. Shedanci ne, shedanu ne. To duk wanda ya taimaka ma shedan kai shedanci ya sabi Allah, kuma Allah ba zai san albarka ciki ba kwata-kwata. Da Allah mu haƙura da kwaɗayi da neman abin duniya ido makanci ko ido rufe. Idan ka tsaya ka nemi halal, Allah ya ga dama sai sanya halal ɗin albarka. Ba ruwanka da haramci mai haramci, kuma ka neme su ka rasa. Har ma an ce ɗaya da ya ƙara tara dukiyar kawai sai ya hau jirgi, ya mai video yana nuna mutane, ga nan na tafi. Sai dai Allah ya isa kenan, sai dai lahira. Amma ko lahirar ma kai ma sai an caje ka da son banza.
Saboda sata ce take so ta saci mai sata. Matar ɓarawo da ya sata ya dawo, ya tafi kasuwa sai aka sace abin da ya sace. Ya dawo ta ce mai gida ya ciniki ya ka, ya ce ƙwarai sata ta saci sata. Abin da na sato ni ma an sace. To ba na ce wanda ya sa kuɗin sata yi ba, amma neman na banza ne ya kai shi. Ya aje faɗin Ubangiji da karantarwar annabi saboda neman ta sama. To ina jan hankalin al'umma musulmi mu kiyaye irin wannan. Je ka nemi halal. Ko faskare kai ka samu abin kaiwa bakin salati, Allah ya sanya masa albarka. Je ka karantar a biya ka in kana da ilimin karantarwa. Haɗa akwatinka na wanke takalmi shoe shining ya fi maka mutunci da ka jira wani baka. Je ka yi noma, ka buɗe cibiyar kasuwanci, ko da katin waya recharge card ka sayar, ka roƙi Allah ya sanya albarka. Ba yawa ake nema ba, albarka ake nema. Idan ungulu ta biya buƙata, zabuwa ta tafi da zanenta ba a so. Abinda ake nema ga ɗakin gona kare ruwa ba kyau ba, kuma buƙatar maje haji sallah in ji Bahaushe. Sai mun cire wannan kwaɗayi da materialism da sun sai an yi arziki dare ɗaya, daga cikin manya-manyan abin da ke wahalar da muke na a rayuwa. In ka tashi neman aure sai an bijiro maka da bukatu iri-iri. Tunda na ambaci aure, lokaci yayi da ya kamata hatta duk laifin nan duk ku soke su. Allah kuwa. Wa ce ai laifi? Ku gaya min, wa ce ai? Mu muka jangalo mu kanmu fitina da yawa. Ka haifi yarinya, ka yi mata tarbiyya, ka yi mata kaza kaza kaza. Sannan ka sake sai gado ka kai. In ya ga dama ya koro maka ita. Ka zo kana ta tagumi kana salallami. Farko wace ai laifin? Me Allah ya ce a wa'atun nisa'a? Ya ce laifata hunna? Shirme ne kawai. Abinda muka ɗauka ba ina inkarin al'adar mutane, ana amfani da al'ada. Al'adu na mutane, al'ada al-muhakkama. Sun ce dararun yuzalu wa adatun qad uhkimat wa kadha al-mashaqqa tajlibu at-taysira wa shakku la tarfa bi mutayaqqana wa akhlis an-niyya in qasadta ish umura. Na'am, al'ada conventional practices na mutane ana aiki da shi. Amma kar al'ada ta zama ta shigo tana sa a wahala. Akan sayan gado da lefe da kujeru da uba zai yi da kaza da uwa, sai ta kai ana sai da gida, ana sai da wasu kayayyaki ta. Akan me? Har auren ya kasa yiwa. Har akwai masu zuwa masu leƙa an kai, mu ga abin da ya kawo. Daga nan ma a sace. Ana samu. To mun shigar da son zuciya ne. Shi yasa da yawa zaka iske matasa na son aure, wannan ya zama kandagarki ya hana aure. Kai da zaka auro ta, ka nemo gida ko naka ko na haya, sayo gadonka, sayo kayan kyale-kyale ɗinka, kayan abincinka, komai kai zaka siyo gwargwadon hali. Ke ki taso daga gidan iyayenki da ke sai jakarki. Shin kayan kake aure ko ita matar? To kaddara duk an kawo ma kayan, amma an ce matan ba za a baka ba, sai ka ce ku kwashe kayan ku, to ba na so. To mun shigo mu kanmu da al'adu. In ka zaga duniya ka ga al'adun wasu musulmin ne, baka fi su musulunci ba, ba su san da wannan ba. Na daɗe ina tambayar ka, wai ina wannan abin ya samo asali ne a ƙasar nan? Yaushe ga wata abin ya fara? Kuma yaushe zai ƙare? To inda kwaɗayi da wulakanci. Na zaɓi in fara da wannan a matsayin muƙaddima kan abin da ke faruwa a cikin al'ummarmu. Allah ka gyara yanayinmu, ka samu dace. Za mu tashi aya 101.
Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم.
Na'am.
سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a wannan aya mai lamba 101 daidai cikin sura ta 9, suratul Tauba. Mun dai sha faɗa suratul Tauba kun san ɗabi'arta da irin mawdu'in da take magana da yadda ta tona asirin munafikai, har yanzu muna cikinta. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun. Allah ya ce cikin waɗanda ke kewaye da ku, kalmar haulakum, waɗanda ke kewaye da ku, ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. A kewayenku ya Rasulullah da sahabbai, to akwai al-a'rab, larabawan ƙauye, munafiqun, munafikai ne. Wa min ahli Madina, haka ma cikin Madina akwai munafikan. Sai Allah ce maradu alan nifaqi, ai sun ciri kofi akan munafinci. Shine maraduwa, ai sun kware, sun ciri kofi na yabo, yaban banza, amma a munafinci. La ta'lamun, Allah ce baka san su ba. Dama ai shi munafiki baka gane shi ai. Macijin soshiya kenan munafiki. Za ka yi sallah da shi, ku yi haji da shi, amma zuciyarsa ta fi bayan bakar tukunya duhu na sharri da kulle-kulle a zuciyarsa. Allah ka kiyashe mu. To shine Allah ce baka san su ba fa, nahnu alamu, muka san su. Tsaya ka ji, sanu azzibuhum marratin, za mu yi musu azaba har sau biyu, duniya da kuma lahira. Duniya Allah ya karya su, ya hana su kaiwa ga abin da suke buƙata, abin da suke yaƙar su ga Allah kuma na ci gaba da tafiyar da shi bayan da suka iya. To ana samun wannan, an gane ko? Kuma ga lahira azaba marratin sau biyu, an gane ko? Kuma tun farko abin da suke buƙata bai yi ba, sannan kuma a sake samun galaba a kansu a duniya. Thumma yuradduna ila azabin azab, sannan a sake mai da su zuwa ga wata azaba wadda take babba a lahira. Munafinci bai yi ba, me amfanin sa to? Allah ka tsarkake zukatanmu. Wa akharuna, akwai wasu daga cikin su kuma cikin munafikan, amma i'tarafu bi dhunubin, su sun samu ƙarfin zuciya, sun nuna akan banna suke. Shi munafiki kuma sai gamu da girman kai, ba yadda, gashi kuskuren ne yadda, saboda ciwon ya kai ciwo. To sai Allah ta'ala ce a nan wasu daga ciki i'tarafu bi dhunubin, sun yi confessional statement, ma'ana sun yi confession cewa mun yi laifi, mun saba wa Allah. Kuma dama ka yi iqrarin laifi tsakaninka da mahaliccinka ne ai. To akwai su irin waɗannan, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, sun gauraya wani aiki mai kyau wani kuma mara kyau, aikinsu da sofa ne. Shi ko aikin da zai kai ka lahira bai kamata a ce yana da ɗigo na illa da muni ba. Yi ƙoƙari ya zamanto tas mai kyau. Allah ka gyara aikinmu. To waɗanda suka yi tuba zuwa ga Allah tare da sun haɗa mummuna da mai kyau, to su waɗannan asallahu an ya tuba alaihim.
Ya yanzunta, ya kusata, ko ka ce kusanta, cewa Allah zai karɓi tubansu. Dalili, inna Allah ghafur rahim. Allah mai yawan gafara ne, kai mana gafara ya Allah, rahimun mai jin kai ne. Aya ta gaba.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. Kaji aya ta 103 kenan a cikin suratul Tauba, sura ta 9. To nan Allah sai ke nuna mana hukunci na zakka. Allah ce khudh min amwalihim, je ka karbo daga dukiyoyinsu ya Rasulullah, karɓi sadaqatan zakkansu, domin ana kiran zakka sadaka ko kuwa? Dan ya ce innamas sadaqatu lil fuqara, can cikin aya ta nawa? Aya ta 60 daidai a cikin ita wannan sura, mun riga mun wuce ta. Allah ta'ala ce kake karɓan sadaka daga dukiyoyinsu. Daga nan suka ce ashe zakka ba wai akan kuɗi ba ne kawai, duk abin da ke amsa sunan dukiya to za ka fidda zakkansa. Muna kiransa zakatable item, zakatable. Shi yasa kuɗi za ka fidda wa zakka, za ka fidda ma naira, za ka fidda ma riyal, za ka fidda ma Dutch mark, za ka fidda Japanese yen, za gashi nan da duk kuɗaɗe. To bari tambaye ku, za ka iya fidda ma Bitcoin zakka? Wanzan Bitcoin ko? Kai ma za ka iya kirkira ka ce Sahaba coin zai yi, ko ka ce Dauda coin misali. Amma kuɗi ne? Cryptocurrency da ake ta magana da irin su Ethereum da Bitcoin da YY coin, waɗannan hazi, waɗannan coinat ɗin ai ba kuɗi ba ne tukun. Kafin kuɗi ya zama kuɗi sai ya tara sharuɗa guda uku. Ƙasa ta yadda da cewa wannan kuɗi na ne, suna kiransa legal tender, ko ta mai da shi kuɗi na biyu. Najeriya a ce kuɗinmu shine naira da kuma Bitcoin. Haka yake a Najeriya a yau? Duk duniya a sani na bai wuce ƙasa biyu ba cikin abin da na sani, kila akwai na uku, da suka ɗauki Bitcoin a matsayin kuɗi: Germany da Japan. Ba san me faru a yanzu ba. Sannan wannan abin da ka ce kuɗi ya zama 'yan ƙasa suna iya transaction da shi. Yanzu ka shiga kasuwar Kano kai ciniki ka ba da Bitcoin. Sannan ya zamanto za a iya ajiyansa a banki na lokaci a kuma gamsu da cewa dukiya ne. Duk babu wannan. Da haka watakil nan gaba ya zama kuɗin. To gaggawa mai muke yi? Sai dai kamar da Bitcoin kamar ka ce kayan ciniki, kamar masara, ma ba kuɗi ba ne. Amma kalli hada-hadan da ake duk kusan mun abauci ido ya rufe, kuɗi kawai, kuɗi kawai, kuɗi kawai. Har sai ka iske ku je ku yi daga baya kwa tuba, shikenan. Ai abinda kusan shaidan ke gaya mana kenan, khalas ku aikata, wata kono min ba'dihi qawman salih, ku je ku tuba. Yau duk wanda shaidan ya riya mai je ka yi laifi ka tuba, a to tambayi zuciya, to ina da garanti zan kai lokacin tuba? Ce ke zuciya kar ki kai ni ki baro ni mara, ina da tabbas zan iya numfashi awa ɗaya bayan yanzu. Kana magana awa ɗaya, minti ɗaya bayan yanzu, ba hannuna yake ba abun. Ya Allah. To Allah ya ce ka karɓi zakka daga dukiyoyinsu. Kaga shanu da awaki da tumaki dukiyoyi ne. Sai dai ba duk dukiya ake fidda ma zakka, tunda ba za ka fidda ma kaza zakka ba ko zomaye ko kuwa. Sai dai idan ka sayar da su, ribar da ka samu in kuɗin da nan kuɗi gashi nan har ya kai shekara ya kai kuma nisabi, to nan za ka fidda zakka, ba wai akan waɗannan dabbobin ba.
Dabbobi dai ga suna, raƙuma ne, shanu, tumaki da awaki. Su kenan. Su ne zakatable items ana. Araftu? Da kuma naira, da kuma amfanin gona, shi ma ai dukiya ne. Da kuma abin da ka kai kasuwa yana ja ma kuɗi. Mutum yana da motan hawa sun kai 10, ai babu zakka a kai, saboda na hawa ne kawai. Amma muddin yana da motoci 5 ya sayar, yana da shago, yana da inda za je a yi ciniki, yana da yadi, akwai zakka a kai, domin ciniki kake yi. Amma wanda ka keɓe na hawa, wake magana zakka a kai? Araftum? To shine Allah ta'ala ke cewa ko Allah na ce da shi ka karɓi zakka daga dukiyoyinsu, saboda me? Tutahhiruhum, zaka tsarkake su ya manzon Allah, wa tuzakkihim biha, zaka getta su da dukiyoyin su samu tsarki. Ashe zakka tsarkake dukiya ne. An gane ko? Wa salli alaihim, kuma ka dinga yin addu'a gare su. Karka ce ka yi sallah. Sallah takan zo tana nufin addu'a. Ya ce alaiki mithlu alladhi sallaiti faghtamidi. Ya ɗauki kaya ne zai tafiya, sai ta ce baba, ya rabbi jannib abayal waja'a wal faza'a. Baba, Ubangiji, babana zai tafiya, ka kare shi daga wahala. Sai ce alaiki mithlu alladhi sallaiti faghtamidi. Ke ma kina da irin abun da sallaiti ai da autikin ke kamin addu'a. Faghtamidi, je ki runtsa, karki damu, Allah zai kan da lafiya. So mahallin shahid a nan, sallah tana nufin mai addu'a a wannan ma'anar. Shi yasa annabi yakan karɓi zakka ya ce Allahumma salli ala abi ala ali abi Aufa. Da ya karɓa sai musu addu'a. Kenan inda a yau muna da institution na zakka, kuma akwai jami'in da ke sa ido kan karɓan zakka, idan mutanen Kundila mun kai zakka, 'yan Daurawa mun kai kaza kaza, to in ya karɓa sai ce Allah ya muku albarka, Allah ya dinga addu'a. In an karɓi zakka a yi addu'a, kuma a raba ta inda ya kamata. Ni na yi imani da ana raba zakka yadda ya dace, da kaso mai tsoka na jahilci an kai masa naushin da sai ya ƙasa. Amma sai ka je ka tara mutane talakawa 100 kana ba su naira biyar biyar ko naira 500, wanda tashin farko a sayan salad kuɗin ya kare. To Allahu alam in zakan yayi. Ko kuma abin da ke faruwa sai mutum ya kalli mai kuɗi ɗan uwan shi sai ya bashi, shi ma ya bashi. Wai Allah ake so a kewaye masa ta bayan fage. Duk kuwa ƙare, mai karɓa dai Allah ne. Za ku sha mamaki ranar mamaki idan ba kuma ga tsarin Ubangiji ba. Wallahi wake ma Allah tilasto. Araftun? Sun yi tambaya, to malam ina bin bashin naira miliyan 5 misali, kuma ba a biya ni ba, amma na san za a biya ni. Shin akwai zakka akan wannan miliyan 5 ɗin? Nashi ne, kuma dole za a biya shi nan gaba, amma ba su nuna a hannun shi ba tukun fa. Amma shi wanda ya ci bashin ya san kuɗin nan ga mai shi, tambayar zai fidda musu zakka? Ƙwarai kuwa, ku fidda musu zakka, domin naka ne. Domin shi wancan mabashi ɗin, mabashi wanda ka bashi bashi, shi mabashin inda zai mutu ba a kacancana dukiyarsa saboda rabawa magada sai an fidda wannan bashi ɗin. Ko da bashin zai cinye dukiyar zakka kuwa, a dukiyar gado kuwa, tashi za ka fidda wa zakka in har dukiyar ta kai mai nisabi. Amma dukiyar da ka tsinta, ka tsinci miliyan 5 aka ce ka yi cigiya, ba magana ka fidda zakka ciki, don ba taka bace. Ka jira sai in mai shi ya zo. To in ka ce to ai ita zakka ai haƙƙin dukiya ce, shi yasa mahaukaci ma za a fidda ma dukiyarsa zakka a ra'ayi mai ƙarfi na malamai, wanda muna rinjaye da wannan fahimtar. Suka ce ai in shi mahaukaci ne, kuɗin ba mahaukaci ba ne. To Kuma ita zakka haqqul mal ne. Idan yaro da ke shan nono baban shi ya bar masa kuɗi mai yawa, kuɗi ma dudu tsugugu misali, za a fidda ma kuɗin zakka. Amma shi yaron kuma kaga ba zai sallah ba dan shekarun ba su kai ba. To in yaron yaro ne, kuɗin ai ba yaro ba ne to. Araftum? Waɗannan matsaloli da ya kamata, tare da ana samun saɓani wajen fahimta, amma kuma suna da matuƙar muhimmanci musan su. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, saboda me? Inna salataka sakanun lahum. Saboda addu'ar da kake musu ya manzon Allah natsuwa ce a gare su. Allahu akbar. Wallahu samin alim. Allah mai ji ne, alimun kuma masani ne. Alam ya alamu.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Alam ya alamu, shin mutane ba su sani ba ne? Annallaha, cewa Allah, Allah jalla jalaluhu. Idan ka sami fataha da ta zo kafin sunan Allah ko rufu'a wanda daga ita sai sunan Allah, to sunan Allah ana son ka kumbura shi. To kar ka ce annallah, sai ka ce annallah. Haka ne? Ina fataha take to? Anna. Amma idan kasara ce to za ka raƙaƙa ne. Billahi, ba ka ce billahi. Shi yasa muke cewa bismillahi, ba za ka ce bismillahi because mi ɗin nan kasara ne. Amma idan fataha ce ta zo da rufa guda biyun nan, to sunan Allah sai a kumbura shi. Shi suke kira mai tafhimu madalla. Kun gane? Allah ya ƙara mana ganewa. Alam ya alamu, mutane ba su sani cewa annallaha, cewa Allah mafi girman sunansa kenan, jalla jalaluhu. Huwa yaqbalu taubata, shi ke karɓan tuba. Ke karɓan tuba an ibadihi, daga bayinsa. Wa ya'khudhu sadaqat, kuma Allah shi ke karɓan sadaka. To kaga magana ta ƙara fitowa, shi ke karɓan sadaka. Kenan idan ka ba da zakka bayan da ya ce ba, da ba masa tilas, ba zai karɓa ba idan sharuɗin karɓa ba su tabbata ba. Wa anna Allah, kuma cewa Allah huwa tawwabur rahim, shine at-tawwabu, mai yawan karɓan tuba, ar-rahim, mai yawan jin kai. Shi yasa idan ka sanya ma yaro suna Abdut Tawwab yayi. Kwarai kuwa, domin at-tawwabu sunan Allah ne. Sai ka ce wannan yaro sunan shi Abdut Tawwabu ko ba ko bi? Ina tambayar ku. Abdut Tawwabu ko Abdut Tawwaba ko Abdut Tawwabi? Abdut Tawwa saboda me? Mudafun ilayhi. To ashe sai ka ji mutanen suna cewa Abdulrazaqa, suna yi, ko Abdulrahimu ko Abdulkarimu. Wannan jahilci ne. Duk ɗalibin da ya san larabci sai maka dariya kawai. Ai ba za ka ce Abdulkarim, sai dai Abdulkarimi, ƙa'ida kenan. Ah, to me yasa baka cewa Abdullahu inda ya ne? Ko kuwa? Sai dai ka ce Abdullahi. To haka ma Abdulkarimi, in ba ka ba sai ka ce Abdullahu. Ba daidai ba ne. Ƙa'ida ce ajiya wanda ba a kauce mata. Araftum? Allah shine at-tawwabu, mai yawan karɓan tuba, ar-rahim, mai jin kai. Wa qul i'malu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Wa qul i'malu, gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gaya musu ku dai ku ci gaba da aiki kawai, ci gaba da aiki. Saboda sun ce yanzu lokacin aiki ne, yanzu muna cikin gona ne, shuka muke, girbewa sai an je can. La ilaha illallah. Kamar ɗalibi ne kace ci gaba da karatu, yi karatu, rubuta jarraba.
Ka jira result sheet. Gwargwadon karatunka da yin ta maza sai kai nasara, ana sa rai ya sa ka sami abin kyala. Je ka yi noma, zuba taki, ka jira sakamako. To shine kusan haka. An ce duniya gona ce, mazra'a ce. Muna shuka kayan girbe ne da za mu girba a can. Wanda ya ga dama zai shuka zina, ya shuka kisan kai, ya shuka kidnapping, duk wani dangi na tsiyata kuwa. Haka ka so kanka? Ok, bismillah. Je ka. Wanda ya ce zai haɗa gatari, ku saka masa ƙota. Wanda ya ce zai yi ginin gidan sama a samaniya, a ce to fara foundation, muna jira. Araftum? Ƙuli, gaya musu ku je ku yi aiki. Ku yi aiki. Fasayarallahu amalakum wa rasulul mu'minun. Allah zai ga aikinku. Manzansa ma zai gani. Mu'minai ma ai suna gani in kai abin kirki. Shi da kai abin kirki, kar ka jira ma sai ka yi ma abin kirari. Kai kai. Allah ne zai nuna ma duniya, eh, wannan abin kirki ne. Baka buƙata sai ka tallata. To wannan yana buƙata kuma tsarkin niyya. Allah ka ba mu tsarkin niyya. Allah da manzo da mu'min za su ga aikinku. Wasa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan za a mayar da ku lokacin mutuwa. Turadduna, wani wuri kuma yakan ce mai turja'una. Wa zai bani aya da Allah ce turja'una? Wace aya ce? Wattaqu yawman turja'una fi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Aya 181 kenan a cikin Al-Baqara. Wa 281 kai. Ku ji tsoron ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah. Aya maitan 81. Sai ce turja'un. Nan ya ce turaddun. Ran da za a komar da ku, ran da za a mayar da ku, ran da za a juyar da ku. A shi dama daga can muka fito. To Allah ce sannan za a mayar da ku zuwa ga Allah masanin ghaibi. Allahu akbar. Ghaibi, minti ɗaya nan gaba baka san me zai faru. Aka ce, ah, na sani mana malam, ai zan tafi gida ne. Wace wayyo, ai baka fahimci me ake nufi. Zuwa gidan ba naka ba ne. Hikimar ka tafi ba taka bace. Araftum? To za a mai da ku zuwa ga Allah masanin gaibi da kuma abin da yake na fili. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kuma zai ba ku labari da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allahu akbar. In alkhairi alkhairi. Sharakar ɗinka ya nuna baka wasa da sallah. Rekod ɗinka ya nuna baka cin amana. Rekod ɗinka ya nuna baka wasa da majalisin ilimi mai amfani. Malam, a karanta mutum wannan shi ya fi ko a ce hannunka caɓe-caɓe da jinin mutane. Amana cin ta kake kamar abinci. Wanne fi daɗi? Ai ba sai ka tambaya ba. Shi yasa ya ce ku yi aiki. Allah na ganin aikin da manzansa da muminai, kuma za a mai da ku zuwa ga Allah masanin gaibi da abin da a fili, ya ba ku labari kan duk abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wa akharuna.
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
Wa akharuna murjauna li amrillah. Wasu daga cikin waɗanda ba su yaƙin Tabuka ba, wasunsu murjauna, an jinkirta lamarinsu har zuwa lokacin da Allah zai ba da umarni ga yanda za a yi. Imma yu'adhibuhum, ko dai Allah ya musu azaba, na'udhu billahi min azabillah, wa imma yatubu alaihim, ko ya karɓi tubansu. Wallahu alimun Hakim. Allah masani ne, hakimun kuma gwani ne. Aya ta gaba.
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
Wallahu Ci gaba.
لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
To nan sai Allah ke ga daga cikin sharri na munafukai da abokanan da suke taya su sharri, har sun samar da masallaci ana kiransa masallacin Banu Dirar, masallacin cutar da annabi. Jagoran shine Abu Rahibul wane ne ne? Ku tuna min sunan shi, Abu Amir Ar-Rahib. Aka ce kai Abu Amir Al-Fasiq ne. Shi ne sai je kirkiri masallaci a Madina, yake baza guba da sharri da makirci. Da an je tunda da ya ga musulmi a cikin community na Madina, masallaci shine abin da ke hada su, matattaransu, sai ga ashe wannan wuri yana da tasiri ƙwarai da gaske, kuma yana buƙatar waye jagoranci da sauransu. Sai kirkiri masallaci ya dinga zuga mutane akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ta'ala ya saukar da aya tona asirinsu. Ya ce wallazina takhazu masjidan diraran, waɗannan da suka gina suka riƙi masallaci don cutarwa, diraran wa kufran, kuma don yaɗa kafirci. To kaga ai magana ta lalace. Wa tafriqan bainal mu'minin, kuma don raba kan mu'minai, wa irsadan liman haraba Allah, kuma don ba da kariya ga mai yaƙar Ubangiji. Shi Abu Amir nan yake zuwa, an masa rasdi, an masa tattalin mazauni, kawo makamai na ɓanna. To sai Allah ta'ala ya fallasa su, shiga manufarsu ga su ba irin masallacin da manzon Allah kake kiran mutane zuwa ga Allah zuwa gare shi ba. Don ka san gwagwarmayar ba yau aka fara ta ba. An gane ko? Wa irsadan liman haraba Allah, haka ne? Wa rasulahu min qablu. Sai Allah ta'ala ce wala yahlifunna in aradna ila, suka ce wallahi mu ai taimaka ma annabi muke, eh wallahi gaskiya mai. Allah ce ƙarya suke, za su rantse maka wallahi in aradna illa alhusna, abin da muke nufi daidai, mu kawo gyara ta mu gudunmuwar. Amma wallahi shirin da khazibun, Allah ya san, Allah shaida ne kan cewa su maƙaryata ne. Sai ce la taqum fihi abada, wannan masallaci har abada ba kai ba zuwa kai sallah a ciki. Annabi tura aka rusa masallaci, aka kona shi. Ko cikin yanan gizo ka shiga ka yi tambaya, ka ce masallacin Banu Dirar da larabci, za ka sha labari. Ka shiga Google da larabci, idan kana da rubutun larabci a wayarka, ka ce Masjidu Bani Dirar, ka tura, za ga bayani. Hatta irin su Wikipedia sai ga sun ɗauko maka tarihin, su maka connecting wannan da wannan aya ɗin. Masallaci ne munafukai suka gina domin yaƙar annabi. Shi wanda ke son yaɗa ɓarna sai fake da abu mai kyau, to ai masallaci ne, amma ga manufansu. To kuma ba a wannan abun zamanin da wahayi ke sauka, sai Allah ya saukar da aya ya fallasa su. To abin da ya faru kenan. Araftum? Allah ce ba kai ba shiga wannan masallaci abadan. La masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Allah ce wallahi masallacin da aka gina shi akan tsoron Allah tun farkon fari Shi ya fi cancanta ka shiga irin wannan masallacin. Misali masallacin Quba. Masallacin Quba sai aka rusa masallacin Abu Amir Rahib al-Fasiq al-Munafiq dan a wazar da masallaci na taqwa. Allah ya ce masallacin da aka assasa akan tsoron Allah tun farkon fari shi fi cancanta an taquma fi. Dalili, fihi rijalun, a cikin shi wannan masallaci na taqwa, masallacin Quba kenan ko, akwai wasu mazaje yuhibbuna an yatatahharu, suna burin su tsarkaka. Wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah na son masu tsarki. Masallacin Quba a Madina a yau masallaci ne wanda akan so mutum in ya je Madina ya ji ya yi wanka daga gida, ya sa sabbin tufafi, ya fesa turare, ya je raka biyu a masallaci. Duk wanda yana da ladan umra special. Gashi nan a rubuce hadisin Ibn Majah. Allah ya kai mu dan mu kamanta. Annabi yakan je masallaci sallallahu yawanci ranar Asabar. To da haka ake keɓe ziyara ran Asabar, domin kuma masu zuwa aikin haji ne akan ce ziyara ziyara, sukan ce mun fi so mu tafi ranar Asabar. Sai da lokaci kana iya tafiya ko umra ko haji ko ziyara a ranar da ka sauka Madina, a ranar kake son ka bar gari, shikenan sai ka tafi. Amma preferably ka tafi ranar Asabar. Araftun? Sai ka shiga ka yi sallar nafila raka'a biyu, ka roƙi mahaliccinka alkhairan duniya da lahira, don shi ke da abin bayarwa. To wannan masallaci ne Allah ya tabbatar da shi bayan ya rusa masallacin Banu Dirar na shi Abu Amir alwane ne Arrabi ko Alfasiq. Allah ce a masallacin Quba akwai wasu mazaje da burinsu su tsarkaka, kuma Allah na son masu tsarki ne. Kuma kun san a Quba annabi ya fara zango ko? Mun sha faɗa a tarihi. Da ya taho daga Makka sai ya yi zango a Quba, a unguwar Amir Banu Salim, Salim bin Auf, ƙabilun nan guda biyu. In kai wannan kwazazzabo sai ya kama ya zuwa Madina, wanda suka yi masa masallacin Juma'a. Har yanzu masallacin nan da farin fenti, historical. An gane ko? Kuma ya sauka a daidai yankin Quba, wani yanki da ake kira Usba. Sunan yankin kenan Usba, wurin na yanzu haka. To su mutanen wannan unguwa mutane ne masu neman bin Allah sau da kafa. To shine Allah ce shine masallacin da ya kamata ka je ka yi zango a wurin, kai sansani, ba waɗancan na munafukai ba. Babu laifi mu je mu kwana a inna Allah ashtara ko? Afaman assasa.
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار أمن أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم.
Ya salam.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa Ridwan khair amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nar jahannam. Allah yana tambaya, shin wanda ya assasa ginin masallaci bisa harsashin tsoron Allah, yana son Allah ya da shi, shi yafi alkhairi ka je ka sauka a wannan masallacin ya Rasulullah, amman koko wannan da assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin, koko wanda ya gina masallacinsa bisa gefen fadawa cikin wuta, shine fajrufin har. Na'am, wanne yafi? Fanhara bihi fi nar jahannam, sai masallacin ya rubta cikin wutar jahannam. Gashi dai masallaci ne, but An yi da mummunan niyya. Wanne fi kamata ka tsaya ciki? Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shiryar da mutane azzalumi. In ka ce azzalumai a nan, da waɗanda suke babban zalunci kamar shirka, da ƙaramin zalunci kamar cutan mutane. Akwai zalunci babba, akwai ƙarami. Amma Allah ya kira shirka zalunci saboda mafi munin laifi ne. An gane ko? Allah ta'ala ya ce, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka inji Luqmanul Hakim, aya mai lamba 13, sura mai lamba 31 kenan. Kar kai shirka. Amma misali mutum ya hana iyalinsa abinci a lokacin da ya kamata kuma yana da hali, shi ma wannan zalunci ne, amma ba shirka ba ne. Ana kiransa minor injustice, minor transgression. Minor in ka kamanta da shirka, amma ka ba ƙarami ba ne. Amma by comparative analysis sai ka ce ƙarami ne. Ko ɗalibinka ya kamata ya ci maki kaza, sai ka rage masa kawai saboda kana gaba da shi, zalunci. Danja ta bayar da wuta, an ce ka tsaya saboda kana sauri, kawai sai ka shigo bayan wancan ya taho, ka yi zalunci. A yi taho mu gama, kila a rasa rai, kuma ka ce Allah ya kaddara. Haba malam, zalunci. Araftu? Kana da dabba ka hana mata abinci, mage ka ƙi bata abinci har ta mutu saboda yunwa, zalunci. Ka tura injin ba da mai a filling station ya yi ta gudu, mahaukacin gudu, ya ba da mai ƙasa da abin da aka ba na kuɗi, zalunci. Ka zo ɗinka hula, an ce ka ɗinka zare mai anga, ka sa afatati. Ba kun san afatati ba? Ya yi ta narkewa yana zuba, zalunci. Ka ɓoye mutane sunna saboda tsoron wani makhaluki ko kwaɗayin abin duniya, malamai kenan, zalunci ku kai. Faɗi abin da ka sani daidai, komai a hannun mahalicci yake. Ki ce da mai gidanki za ki tafi unguwa ki je gun mazaje, kash, zalunci. A mallaki waya a dinga ƙulla makirci, mu haɗu wuri kaza, a yi operation wuri kaza, zalunci. Ka zo ka buɗe shagon kasuwanci, sa 100,000 za mu baka dubu kaza, da ka tara ka gudu, zakara ya baka sa'a, babban azzalimi. Kai kuma mai kai kuɗi mai taimaka ma azzalimi. To Allah ya tsare mu. Saboda Allah ta'ala ya ce me? Allah baya shirya da mutane azzalumai. Sai ayan mu ta ƙarshe.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم.
Wallahu
والله عليم حكيم.
La yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan fi qulubihim. Allah ta'ala ya ce ginin da suka yi na wancan masallaci na cutar da annabi, ginin ba zai gushe ba. Ribatan yana ƙaiƙayi a zuciyarsu, yana jefa musu kuskundi da rashin kwanciyar hankali, shine riba a nan. Ai ba riba na ribar da Bahaushe ke faɗa ba ne, la. Illa an taqatul, har zukatansu malan su ma kakkatse, su yanyanke su gunguntun saboda tsoro da razani da firgici da aka samu su azu, saboda ba dan Allah aka yi ba. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne, hakimun gwani ne. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa jama'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikr al-hakim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya rabbal.